To ita ƙaddara tana da mataki guda huɗu wanda su suka haɗu gaba ɗaya suka yi ta. Ƙaddarar da Allah yake ƙaddarowa tana da mataki guda huɗu wanda suke haɗuwa su yi ta. Akwai al'ilm, duk abin da yake wakana Allah ya san shi. Kada ma mutum ya ga cewa wata ƙaddara ta faru akwai abin da Allah bai sani ba, sai ya san ta dama, ya san kuma gwargwadonta, ya san lokacinta, sannan komai ne. Shi yasa yake cewa innahu bi kulli shay'in alim. Sannan ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir, wanda ya halitta ai shi ya fi cancanta isanta. Saboda haka Allah ya san komai na kaddara. Matakin farko. Sannan sai ya rubuta ta, komai a rubuta. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala abin da ya fara halittawa alƙalami, kuskure ne a ce annabi aka fara halittawa ko haskensa, bai tabbata a haka ba. Abin da ya tabbata shine alƙalami Allah ya fara halittawa, kuma ya ce da shi rubuta. Allah ya ba alƙalamin dama yi magana, ya yi magana, ya ce Allah mai zan rubuta? Ya ce rubuta abin da zai kasance daga nan har tashin alƙiyama. Kuma an yi wannan abu kafin halitta sammai da ƙasai da shekaru 50,000. Lafiya? Wasu suke kiranka. An yi wannan al'amari kafin sama a halicci sama da ƙasa da shekaru 50,000. Sai alƙalami Allah ya ce rubuta abin da Allah zai kasance daga nan har rana tashin alƙiyama. To sai ci gaba da rubuta komai. To a lokacin da Allah ya ce rubuta ɗin, ba wai Allah inda ilimin Allah ya fara yake shine matakin farko ya shigo kenan. Ba wai fa alƙalami ne yanzu ya zaɓi abin da yake so ya rubuta ba. A'a, sai da Allah ya so abin da zai rubuta, sai da Allah ya san abin da zai rubuta, ya rubuta. Mataki na farko, na biyu kenan. Na farko ilimi, na biyu rubutawa. Za mu dawo kan wannan na biyu, shi za mu yi magana a kai, shi ne ana. Sai mataki na uku, mashi'a, sai da ganin damar komai, sai da ganin damar Allah komai yake wakana. Wa ma tasha'una illa ya sha Allah. Ba ku da wani abu na kusa abu da Allah ya so. Na kowa fa kuma na komai, sai abin da Allah ya so da shi. Mataki na nawa? Na nawa kenan? Uku. Saura na huɗu shi ne halitta, ko kuma komai Allah ne halitta shi. Komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne halitta ku, shi halitta duk abin da kuke aikatawa. To waɗannan matakai guda huɗu su suka haɗu suka yi kaddara. Allah ya san komai, Allah ya rubuta komai, Allah da isa da ganin da masa komai ya tabbata, Allah subhanahu wataala kuma duk komai halitta ce. To yanzu a nan kaga tunda an ce komai an rubuta kuma kaddara ba ta tashi, ji Bahaushe. To sai a nan Allah ya ce yana iya shafa abin da ya ga dama na kaddara, kuma ina iya tabbatar da abin da ya ga dama na kaddara. Sai ce wa inda hu ummul kitab, amma asalin littafi na Lauhul Mahfuz dai ina wajen Allah. To kaga sai ka ce in an ce kaddara ba ta tashi ga kuma an ce sai ka kamar da kawo. To malamai shi da suka yi wannan bayanin, suka ce akwai rubutawa ko kaddarawa ta asali, shi ne alkitabatul amma kenan, da aka yi rubutu na kowa da komai, wanda aka ajiye shi a Lauhul Mahfuz, shi ne abin da wani alƙalami ya rubuta da aka fara halitta shi. Komai da komai sai aka rubuta, sai Allah ya bashi a Lauhul Mahfuz komai. Na sha gaya mana da ina faɗa ya ce hatta motsin hannu da nake da hannuna ba dalili nake faɗa wani illa kallon haka ƙaddar take. Sai ranar sai na ci karo da magana da Ibn Abbas yake cewa komai ka gani yana ci wannan ƙaddara, har abin da kai na ɗora hannunka a kuncinka Kenan komai sai wani alƙalami ya rubuta. To shi ne ake cewa general rubutu kenan na komai da komai. To shi ne yake a Lauhul Mahfuz, shi ne matakin farko. To akwai alkitaba wacce take ta umuriya, ta rai, ta rayuwa. Ita kuma ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Ibn Mas'ud ne ko, cewar idan mutum ya kwana a 40 uku nawa kenan? 120. Ya kwana 120, za a turo a cikin mahaifiyarsa, za a turo mala'ika ya umarce shi da rubuta, ya rubuta abubuwa guda huɗu akan wannan mutumin, ko jinjirin ko jinjirar da suka kai kwana 120 a ciki. A rubuta ajalinsa, arzikinsa, aikinsa, shaƙiyin aw sa'id. Abu huɗu kenan: ajalinsa, arzikinsa, irin aikin da zai yi, ɗan wuta ko ɗan aljanna. Sai a rubuta. Kaga ga wancan alƙalami ya rubuta na ko general, na kowa da kowa ko, ga kuma mataki na biyu, wannan kuma kowa na musamman mala'ika na mahaifin Allah ya wakala a mahaifa shi yake wani aikin. Akwai alkitabatul hauliya, rubutawa ta shekara. A rubuta duk abin da zai wakana akan kowa da komai a shekara. Shi kuma ana yin sa ne daren Lailatul Qadr, inna Allah ta'ala yake cewa: Inna anzalna fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan dare ne ake bayanin duk wani al'amari da aka hukunto shi. Ai bayani ya kaza zai kasance, ya kaza, wa za a kashe, wa za a ɗaukaka, wa zai ci zaɓe, wa zai faɗi, wa zai kaza, wa zai mutu, wa zai arziki, wa zai tsiya, wa zai ilimi, komai, wa zai bar nan gari koma can, komai sai a rubuta shi. Kuma rubuta mataki nawa kenan? Uku. Wannan shi na shekara ne. Kun ga akwai na asali can na Lauhul Mahfuz da kowa da kowa, kamar shi ne asalin wancan. Akwai kuma na mahaifa, shi kowa ya shafe shi. Sannan wannan na kowa, amma iya shi na mahaifa na iya rayuwa ne, iya rayuwarka. Wannan ko na shekara ne, shi kuma sai a rubuta. To wasu malaman suna cewa har akwai na yini, suna kafa hujja da yas'alu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Suna cewa akwai rubuta ma ta yini, amma akasari malamai ba su tafi akan haka ba, sun fi tsaya akan ukun nan: akwai wancan na asali, akwai na rayuwa, akwai na shekara. To shin sai suka ce wannan ƙaddarori da ke ko rubuce-rubuce na ƙaddara da suke matakai uku suna canzawa? Sai malamai suka ce to a nan wannan aya ta zo, suna canzawa, na biyu da na uku suna canzawa, amma na farko baya canzawa. Abin da aka rubuta a na farko baya canzawa, amma abin da aka rubuta a na biyu da na uku shi ke canzawa. Shi sa za ka ga sai ka ga shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yuraddu qadara illa du'a. Ba abin da yake kauda kaddara ko canza ta sai addu'a. To kaddarar da addu'a take canzawa ta rubutu na biyu da na uku, banda wancan. Muna ko ganewa? Banda wancan rubutun da aka yi maka a ciki, rubutun da aka maka a shekara, yawwa, shi ake canza. Shi yasa kwafin ɗin da ike su wannan kwafin ɗin rubutu na biyu da na uku, kwafin ɗin yana hannun mala'iku, shi ake canzawa. Amma wancan kwafin da yake a gurin Allah ba a canza shi. Shi sa za ka ga in abu ya same ka, kaddara ta same kai, addu'a sai a canza ta, sai a warkar da kai. Rashin lafiya ta same ka riris, kaga kaddara ce ko? Yanzu ai an ɗoro maka ita, To sai in kai addu'a, sai Allah ya taimake ka ya amsa maka, sai kawo maka da wannan kaddara. Wata bala'i ya same ka, talauci ya same ka, dage da addu'a, kaddar talauci ta same ka, dage da addu'a da bin sababi, sai kaga an canza. To duk wannan yana canje-canje da ake, yamhullahu ma ya sha'u, Allah zai iya shafa abin da ya ga dama, wai su bi, amma fa duk Allah ne yake yi. Kwafi ɗin kawai aka ba su, kuma an san me ake yi. Allah shi ke yi komai, kuma da saninsa komai ke wakana. Ba wanda suke wani abu ba tare da ikon Allah ba. Shi yasa ba yanar ɗin da aka ɗauka ƙaddar ta rubutu na biyu da na uku ce, sai aka ce kuma mai yin canzawar shafe ɗin yamhullahu Allah ne. Su ba mala'iku ba su da ta ba ta kataɓus, ba su isa su goge, su canza ko su ƙara ko su rage ba, ba su da iko. Allah ne kaɗai yake yi. To wannan bayani ya na gaba da bai sun yi ya fito da wannan ayar fili cewar Allah yana shafa abin da ya ga dama na ƙaddara, yana tabbatar da abin da ya ga dama na ƙaddara, ƙaddarar da take hannun mala'iku. Amma waccan ƙaddara ta lauhil mahfuz tun katin katin ta wani ba mai canza ta. Sannan ya kamata mu sani shi ma abin da zai wakana na rubutu na biyu da na uku, to shi kuma ɗin ba wai za a yi shi ba abu da baya can ba. Dama za a rubuta a can haka abin zai zaka da su ta yi rubutu za su rubuta haka. Ina fata muna ku gane. An gane? Ba wai yanzu za su zo su rubuta mala'ikan da aka sa abu kula da mahaifa zai wannan rubutu, ba wai zai rubuta wani abu da babu shi a can ba. Zai rubuta abu a can an kaddara cewar za a rubuta, shi mala'ikan yanzu zai rubuta za ka yi rashin lafiya kaza, za ka yi addu'a da in ka maka da wannan kaddara ta rashin lafiya, to shi ma yanzu sai rubuta haka. Amma ita dai waccan kaddara da aka rubuta ta can ba za a canza ta ba, amma wannan sai aka rubuta, sai aka kaddara cewar a can na farkon asalin cewar an kaddara masa zai yi addu'a a kusan masa da kaddara mara kyau ta rashin lafiya ko ta bala'i ko ta talauci. An kaddara masa duk addu'ar da zai yi ba shi da damar ba kaddara cewar za a canza masa, sai dai haƙuri ko a canza masa wata hanya. To duk shi wannan mala'ika sai in rubuta a haka. To in an tashi canzawar sai a ce na halin mala'iku aka canza a ba fa da wancan. Ina fata mun gane. Shi sa wancan hadisi zai shigo, sahihi ne hadisin, la yuraddu qadara illa du'a, ba abin da yake kau da kaddara sai addu'a. Wala yazidu fil umri illa albir, ba abin da yake karawa mutum tsawon rayuwa sai aikin alkhairi, sai aikin alkhairi. Shi kuma aikin alkhairi da yake karawa tsawon bawa tsawon rayuwa shine Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba aikin alheri ne kawai ku ta kallon alƙibla kuna sallah ba. Sai Allah ya ce walakin albirra, ga yadda aikin alkhairi yake, man amana billahi, kun ga magana imani ta ce kan gaba, wa mala'ikatihi, wa man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi wa atal, kun ga man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi, yayi imani da Allah da littattafai da mala'iku da annabawa. Sannan akwai ranar lahira ba. Walakin nabiyar man amana billahi wal yawmil akhir, wanda imani da Allah da ranar ƙarshe, wal mala'ikatu da mala'iku, wal kitabi da littattafai, wanda bi da annabawa. Dama kaddara biyar Allah ya jera ana ta shidan tana can, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Shida ke da dama rukunan kaddara shida ne. Sai Allah ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiy wa atal mala ala hubbihi. Bayan imani ina ba da kyauta, ina alheri tare da ina son wannan dukiya tasa, ina taimako.
Tun daga taimako na dole na iyali zuwa taimako na marayu da sauran marasa ƙarfi, duk ina yi. Dole shi da aikin birni. To in kana haka, sai Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa. Saboda haka ƙaddara ne a taƙaice wacce ake canzawa ita ce ƙaddarar da aka rubuta ta ta hannun mala'iku a rubutu na biyu da na uku. Dama rubutu na huɗu malamai ba su inganta shi sosai ba, na yi ne. Wancan kuma a taɓa shi. Shi sai ce wa indahu ummul kitab, asalin littafin, rekod ɗin na asali shi ne Lauhul Mahfuz, yana gun Allah. Komai yana cikin sa shi, komai. Har haka da nake yi, har motsin nan da kake, har kalona da kake, yana cikinsa. Kuma Allah da nuna mana Allah, Allah ne kawai mu imani da shi. An yi wannan kafin ba ma fa halitta mu ba, ba ma halitta mu musamman ma da ƙasa kafin a yi ta da shekaru 50,000 aka gama, kuma na kowa, na kowa. Ba a ce ba za ka sallama wa Allah ba. Ai wala ka cika cikakken dabba, wallahi ƙara dabba da kai. Wace hujja kuma mutum kike so? Kafin ba fa saman ba, ba fa kai ba, ba fa duniyar ba, sama kuma da shekaru ɗaya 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 dubu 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 hamsin an gama komai. Kuma wallahi ba wannan sai saba wannan abin da aka rubuta.